Tabbatar miki, idan har kika so ni, ba abin da ba zan miki na rayuwa ba. Ni dai kawai buri na ki bani haɗin kai.
A shirye zuciyata take da ta karɓi abin da ka umarce ta da ita, kuma babu wani saurayi da zai zo ya jure min kuma.
Gaskiya na ji daɗi sosai da ke ƙara min ƙarfin gwiwa a koda yaushe a soyayyarki. Wannan shi yake ƙara wa zuciyata wani jin ƙarfi da nake akan cewar ba za ki taɓa yaudara ta ba.
Ai ka kai ne shi yasa.
Ke kasuwa insha Allah rabbi, idan ban ci ta sau takwas ba zan ci sau tara. Daidai gwargwado rufin asiri Allah ya yi sare min wallahi. To kuma na ganki
Baba, wai kamar ya guri na ka zo ne, kamar ya guri na ka zo.
gurin ki zo wallahi. Auren ki nake so yi.
Haba baba, tsofai tsofai da kai.
Ah, to shi yarinya Allah ya tuba, shi tsoho yana kin abun arziki ne? Ai tsoho ba zai ki abun arziki ba. Ki haƙura ki bani haɗin kai. Duk yanda Allah ya yi nufa akan bawa ba yanda zai yi. Idan na aure ki na tabbatar na roshi arziki na alfarman ma'aiki. Za mu yi dariya. Yaya?
Ka yi haƙuri baba.
Eh?
Ka yi haƙuri baba, wai ya za a yi ma tsofai tsofai da kai ka zo ka ce wai kana so na? Haba, haba.
To baiwa Allah, shekarar na ma nawa ne ni?
Yanzu girman Allah ɗaya. Yanzu malam, dan Allah dan annabi.
80.
Ka dube ka da girman ka. Wannan fa sai dai zuwa irin wata gidanka fa. Yar auta a gidanka. Ba ma fa ta farko ba. Nake ji idan kana da ya 10 sai dai ta zuwa ta ƙarshe. Ka zo ka ce kana son ta, ina za ka sa ta?
To bawan Allah.
Cikin yayanka za ka jera ta?
A'a. Allah na tuba, shi aure ina ruwansa da wannan tsoho ne wannan yaro ne.
To amma da Allah baka tadda mota da muke hira da ita ba?
Au.
Kai baka tambayi kanka cewa ni zan aure ta ba?
To bawan Allah na tuba, ba nufi na Ubangiji ba. Ubangiji Allah shi ke sa mutum ya aure mutum. In Allah ya mata ta ce ba inda zaka.
Malam, me haka ne?
Bai wallah. Tunda Allah ya sa baki amince ba, kin gane ko? Na zo miki da arziki kin ga kamar yana ki zan yi. Allah ya baki haƙuri amma na san lokaci zai yi da za ki dawo ki waiwaye ni. Insha Allah.
Allah ma ba zai kawo wannan lokacin ba baba.
To karki bi irin wayannan auren wayannan ƙarshe ki kare a Ogere ko Ibadan ko tsakanin Ogere da Lagos.
To na ji. Ba komai.
Yawwa.
Haka ta gani tana so.
Ban Allah san jima.
Ai ba more za ka ringe ba.
Na more ka. Na more ka.
A'a baba.
To kuma na me na faɗa?
Shi ne dai.
Ah! Ka ji dan mara mutunci.
Saboda an kasa shi. Sai an jima dai.
Eh.
Sai an jima.
Eh.
Kuma da ya saki ya ƙara taɓa da ku zan nuna masa ni ma ɗan zamani ne.
Eh. A kai bari bari. Da kake ganin nan ba ƙarami ne, ba ƙarami ba ne ni ma yaro wallahi tallahi.
Gara dai da ka ƙyale shi.
Yanzu addu'ar da zan maka tunda na zo kai mu rashin mutunci Allah sa sai ya gama zancen gab ka ji tsallaka titi dan adai ta sauye sama da kai in ma ka da ƙasa a ɗebe ka raga raga zuwa asibitin Malam Aminu Kano ana zuwa a ce an fara jin aiki.
Bakin ka sar ɗanyen kashi.
Baba yanzu dai yi haƙuri.
Ta kuma dai.
Bakin ka sar ɗanyen kashi.
Ta kuma.
A'a. Maryama kenan. Dama ita Maryam duk inda take an ce 'yar kwalliya ce. An jere su ga su nan ana ta zuba kwalliya. Kin ga yadda kika yi kuwa?
Umma, na yi kyau?
A kin yi fes da ke. Kuma ni kayan kwalliyan ma ni na ga gasu nan sun ƙara yawa, wasu ma ni ban san su ba. Waya aka ne kayan na gansu da yawa haka duk kin jere su?
Umma, abin da yasa kika ga nake kwalliyar nan, mutumin ne zai zo fa. Kin san kuma tun da muka haɗu da shi yake sai min kayan kwalliya, ban taɓa yin in ga kayan kwalliya na ma ya ƙare ba, kullum shi yake sai min. Daga ya ƙare zai siyo min. Kin ga Umma, ai dole in masa kwalliya, an ban masa ba wa zan wa?
Gaskiya ai mai kwalliya ya kamata. Amma kin san wani abu? Wani labari nake so in baki.
Allah Umma, ina jin ki.
Za ki ji daɗinsa fa. Amma kuma ni gaskiya zai ɗan so samun zuciya.
To Umma, in dai zai taɓa miki rai, ni ba na son abin da zai taɓa miki rai, a bar zancen kawai.
Gara in gaya miki domin ina son ki ni kuma in faranta miki rai.
Allah?
Labarin da nake son in baki.
Mm.
Da a ce kin san mahaifinki, da kin san a ina kika ɗauko fari.
Allah?
Saboda mahaifinki Farin mutum ne, farin bafulata ne, jawur da shi, mai mutunci, mai kamala. Allahu akbar kabira, Allah ya gafarta masa. Mutuwa ita take yanke ƙauna, ita ce mai raba tsakanin masoyi da masoyi. Ta raba ni da wannan bawan Allah, Allah ya gafarta masa. Amma ina horon ki da wani abu guda ɗaya. A duk inda yake ki kasance mai kamala, ki ɗauko hali nagari irin halin mahaifinki. Saboda shi mutum ne mutumin kirki. Ba shi da wani mutumin da zai ce yau ya yi mu'amala da shi bai kyauta masa ba. Ki ɗauko halayya irin ta mahaifinki, wannan shi zai dinga ɗebe min kewar mahaifinki. Kin ji ko Maryam?
To Umma, in har dai na yi hakan zai faranta miki rai, ni kuma zan yi ƙoƙari na ga na yi.
To na gode. Allah kuma ya daidaita tsakaninku da wannan sarkin nawa.
Amin.
Kin san wani labari da zan baki? Ai zamanin mu da iyayenmu idan kika haifi ƴa mace, wato zuwa ake miki murna a ce barka kin haifi ƴan biyu. Kin san hikimar? Ita ce miki hidima, mijinta ya miki hidima. In ku ɗa namiji kika haifa, to dama ɗa ɗaya kika haifa, sai a miki murna kin haifi ɗa namiji.
Kuma fa Umma da muka yi. Hello? Ko ka manta da zaman jiranka nake? Ka manta da na siyar maka da kwalliya na tuntuni? In ba za ka samu zuwa ba gwara ka gaya min.
Zan samu da zuwa. Mota ta nake jira a wanke, shi yasa baki zo ba. Amma na ji murya, no. Amma na ji murya ki kaman kin ɗan yi fushi. Ki ɗan yi dariya mana in ji, ko hankali na zai kwanta.
To. Da ban ganka ba ne na ji raina ya ɓaci, amma yanzu tunda na ji muryanka har kana zuwa ka gani, shi kenan.
Ah, Maryam.
Na'am, Habib.
Ina jinki.
Na ji da duk wani shirye-shiryen da aka yi, amma ina da buƙata.
To, Maryam, banda abinki. Ni ina tunanin cewar tunda har na amince bayan ci da sha da tufatarwa ga kuma sadaki, duk abin da addini ya tanada, to akwai wani abu kuma da yake buƙata?
Ina da buƙatan a yi dina su faci, shi nake da buƙata.
Allah sarki. To ai in dai don wannan ne karki damu. Duk abin da kike buƙata in dai har zaki ji daɗi a ranki, ranki zai farantu. So that zan iya miki. Kin gane?
Za ka faranta min rai.
To shikenan. Za a yi Allah yadda.
Shi yasa nake ƙara son ka, na san za ka iya min, shi yasa har na gaya maka.
A'a, wannan ai ba abin godiya ba ne. Ai duk yi wa kai ne wannan ko?
To don ka yi wa masoyi godiya ai ba komai ba ne.
Kai na shiga ne bayan kuma ya san zan zo. Yanzu ban fito da kuɗi ba ma sai dai a wulaƙanta ni.
Ya shi kin ƙaraso?
Eh mana, kai nake ta jira tun ɗazu.
Allah sarki. Ya hanyar?
A'a, ni yanzu kafin ka fara magana da ni ba ni kuɗin a daidaita sahu.
Kuɗin
Saboda wallahi kuɗin cefane in ɗauka na hau a daidaita sahu da shi.
Kuɗin cefane?
Kuɗin cefane.
Ka amma kin wa kanki ganganci. Kuɗin cefane ke ɗaukan ki kuma saboda mahaukaciya ce ke sai kuma ki bar kuɗin a daidaita sahu. Baki tsaya kin mun bayani ba. Ai da sai ki aiko mun. Da nufi na ni in baki zo ma in tafi can ɗauke ki a ki hawo bayan baya.
Bayan me?
Bayan kike.
Taɓija.
Ai kun je kuna da matsala. Yanzu a India namiji ya ɗaukan mace akan keke. Mace tana ɗaukan namiji a keke. A America mace tana ɗaukan namiji akan keke. Amma ku nan wanda mutum da an zo an hau sai ku ga.
To ai nan ba can ba ne, ni dai kawai ka bani kuɗin a daidaita sahu.
Allah, ni wannan magana ba na son jinki ta wallahi tallahi. Ba wai kuɗin na ban da shi ba. Na shiga duniya na san kuɗi. Kawai dai ajiya ce har yanzu ban ajiye ba. Kin ga na shiga Shagamu neman kuɗi. Agumadu shekara ta 40 Agumadu ina neman kuɗi. Ma 12 na shekara 8. Na ke a cikin ƙasashen Najeriya kaf Maiduguri ce kullum ban je neman kuɗi ba shi ma.
To saboda me yasa ba za ka je Maiduguri?
A wannan wuta amana ce, sirri ne tsakanina da Ubangiji na, ba wanda ya sani. Ai baki da ki zo ki kawai.
Ai to sai ka je. Saboda haka kaga maganar soyayya ni da kai bata taso ba. Tun da yanzu kuɗin adaidaita sahu ma ka kasa biya. Kaga ko babu maganar soyayya.
To ake kika jawo. Da Allah ya sa kin haƙura, kin aika na zo na ɗau na.
To ta aka yi kai ka san barayi ne? To kana da wani alaka ne da barayi?
Hau baya.
Bayan me?
Hau baya na ce in kai ki. Yan kura. Ki rage. Na ga abin da ke wallahi Allah.
Aikin banza, aikin wofi. Ya ji ya cuce ni kawai. Ya sa na zo na hau a daidaita sahu da kuɗin cefanen Umma. Ni yanzu ma ban san me zan je in gaya wa Umma ba wallahi. Wannan ai zalunci ne. Wannan ai zalunci ne. Ka san baka da kuɗi zaka sa ni in hau a daidaita sahu in zo.
Haba Fati, ki har yanzu baki zubar da makamanki ba?
Ni wallahi da na san kai ne ma da ba zan fito ba. Na ce ka ƙara zuwa nan ƙofar gidan ba.
Bai kamata ce ina fuskantar ƙalubale daga gare ki ba. Duba da cewa duk muna tare tun ba tun yau ba.
Kanka ake ji.
Mai gida, ina son magana da kai saboda na ga kwana biyu bana fahimtar ka a cikin gidan nan.
Ba wani abin da ke damuna. Kawai dai ni ba wani abin da ke damuna.
To na ga ka canza ne a cikin gidan.
Ni babu abin da ke damuna. Ko akwai matsala a gidan?
Ba wata matsala, matsalan shine kawai rashin fahimtar ka da bana yi. A dawo lafiya. Allah ya tsare.
Dai babu wata matsala a gidan. Ni ba abin da ke damuna.
Allah ya tsare.
Hello? Maryam, me kike faɗa mu? Me ya faru? Kuka kike ta yi, kin ga yi kwantar da hankalinki, gaya mini mana me ya faru? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wai su mutane me suke nufi ne? Haka kawai mutane sai ku dinga uzura kanku abinda babu ruwanka, kawai ka zo ka shiga ka je ka abin nan. Eh?
Lafiya mai gida, me yake faruwa haka?
Yarinyar nan mana, Maryam, wai mijin ya zo yana ta mata faɗa, yana gaggaya mata magana, yana mata gori, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu mai gida, ya kake ganin za a yi kenan, ko in tashi in je ni?
A'a, bari ni wannan abin sai ni da kaina, ni ne zan maganta abin in Allah ya yarda. Daga yau in ma duk ma abin da za a yi ayi, duk ma ko ma me za a yi ayi. Daga yau ɗin nan in na je sai na yi wa tufka hanci.
Gaskiya kan zama bai kama ka ba. Maza ka
Ba ni ruwan da Allah, ba ni in sha magani.
Ah, Maryam.
Na'am Habib.
Gaskiya na je na yi lissafi. Duk abubuwan nan da za a yi. Gaskiya na lissafa na ga bil ɗin yayi yawa.
Yayi yawa kuma? To kaga dama fa ban gaya mutane da yawa ba, sai a haƙura kawai. To mene a ciki a haƙura?
Haba Maryam, yanzu akan wani abu za a haƙura? Haba Maryam.
Wallahi sai a haƙura, dama ban gaya mutane da yawa ba.
Wannan wace irin magana kike yi? Yanzu kawai saboda wani abu sai a fasa? Amma ba komai. Zan san yadda zan yi. Akwai wani fili na guda ɗaya da ya rage. Kawai zan je na sayar da shi. Kawai saboda ya abin nan.
Shi yasa nake son ka, nake so ka zama jarumin maza. Wallahi shi yasa ka sace zuciyata. Na san baka son abin da zai Baƙanta min rai.
Haba, wane ni?
Ina son ka, ina ƙaunar ka, ina kuma alfahari da kai. Ina so ka zama uban ƴaƴana in Allah ya yarda.
Wato kin san wani abu?
A'a, sai ka gaya.
Kin san yadda nake jin ki a cikin raina kuwa?
Allah, baka ga ina ta farin ciki ba?
Ji nake tamkar kifi guda ɗaya a cikin rafi kike.
Kamar yadda kake a zuciya na, ni har ka fa haka ma fa baka sani ba ne fa.
Ha?
A wallahi.
To shikenan.
To na gode.
Na gode, in Allah yadda zan yi ƙoƙari.
To shikenan, na gode.
Maryam.
Na'am Umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, ki saurara da kukan nan, ki ji abin da zan gaya miki. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Mutuwan nan Allah ya riga ya kata, bawan Allah nan kwanansa ya ƙare. Ba yadda za mu sai dai mu yi haƙuri da ikon Allah. Yau ina mahaifinki? Kwata-kwata baki ma san shi ba. Haka ne haƙuri. Ya za mu kai ma kanka baka isa ba. Ba kai kanka ba bare kai wani. Kin ɗau damuwa kin ɗora a ranki. Ki mai da hankali ki kama ibada, kina ta hailala da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba abin da mamaci yake yanzu tsakaninmu da shi sai dai addu'a. Ki haƙuri. Kika haƙura da rashin mahaifinki wanda shi kenan miki ƙwaya ɗaya tak ba shi da makwafi. Miji ko idan Allah ya tashi sai ya mayar miki da wanda ya fi wannan alkhairi a tare da ke. To ki haƙuri, kin ji ko? Mu tuni muka riga muka goge da wannan al'amarin. Haka ne faman nan dole na ga damuwa ba abin da za ta yi, dole haka na haƙura. To ke ma haka dole haƙurin shi ya kamata ki yi, ki mai da al'amarin ki ga Allah. Kin ji ko? Ki ta hailala da salatin annabi, ki ne masa addu'a. Allah ya gafarta masa. Kuma Allah ya zaɓa mafi alkhairi. Allah ya mayar miki da mafificin alkhairi a game da shi. Ki haƙuri. Ya zami da ikon Allah. Allahu akbar kabira.
Dan Bala.
Baba.
Abin da nake so da kai.
Eh.
Riƙe amana ita ce abin da nake so kuna ƙarfafa kanku a kanta.
Allah yarda.
Ka dai san ɗauko ka nai na kawo ka gurin nan nawa na saka a kasuwancin nan kusa da ni kake gabatar da al'amuran ka yadda ya kamata. Kada a zo a samu matsala a cikin al'amuran tafi da kasuwanci na. Ba na buƙata.
In Allah yarda za ka same ni mai riƙon amana kuma da kula da dukiyar ka in Allah yarda.
Shikenan.
Allah yarda.
Ba kuma. Ba na son a zo a samu matsala.
In Allah yarda ba za a samu
Ba gori zan maka ba, kar ka manta kana asma na ɗauko ka a kawo. A kawo na same ka kana asma, na zo na sa ka a asibitin Malam Aminu Kano aka warkar da kai, na sa ka a kasuwa ka ci gaba da kasuwancinka.
Gaskiya ne, duk ban manta ba.
Ba na son ana kawo maganganu wanda za su ɓata min rai akan ka, amma ba na so in tona maka asiri.
Allah da zan kiyaye.
A kiyaye.
In Allah da zan kiyaye.
Ka ji na gaya maka.
In Allah da za kiyaye. Allah da za ka same ni mai riƙon amana kuma mai kula da dukiyar kan Allah yarda.
Ka ji na dai gaya maka.
Allah yarda.
Yawwa. Ku ba kake da ku ba. Yanzu shi abokin ka gashi nan ka korasa na yi.
Gaskiya.
Kuna asma, ku biyu kuke asma na ɗauko ku. Shi ɗaya ɗan kawo ne, ɗayan kuma ɗan malali.
Gaskiya. Idan Allah da a guri na, in Allah da ba za su samu matsala ba, duk abin da kake buƙata in yi maka, in Allah da zan yi maka, zan riƙe maka amana, Allah yarda.
To ma da Allah maka barka.
Yau na gode.
Allah maka barka.
Yana sai an jima.
Je ka ce kunun tsamiya nan an gama a sa masa sukari da yawa ciki.
Shikenan.
Zan yi baki ne. Yi sauri. Wannan yaran malam yara sai shirme da shiririta. So nake ka ɗauka min yarka ko warin takalmi a cikin shago in za a kulle ka. Wallahi. Yau sanu ina gaji. Madalla. Ashe kun juya ta ku? To abin da nake so da ku, ku tabbaci hakika kayan nan an tura su inda na ce a tura su.
An tura kaya.
An tura ku? To ku hankali.
Zan bincika in tare abun nan akwai yara ran ku zai ɓaci.
Ba wani gyara, Alhaji. An tura kaya.
Mu ba za mu na arziki ba. Tun ba mu da wa muke neman arziki. In ka shiga kwari, kantin kwari, kaf in ka raba ta gida uku, dukkan tana nan. Sammanin, ai kuna ji ana sammanin fatu ko? To jari na ne a hannunsa. Jari na ne a hannunsa. Sammanin fatu. In ka ji ba ku ji ana tallan sammanin fatu ba? To jari na ne a hannunsa. Yanzu ina furgewa shikenan ya shiga uku. Kuna jin ana cewa Radio Freedom ko? Ni na buɗe ta. Ina Kano Line da motocin Kano Line. Ni nawa ne. A yau in na ce kar ɗaya ta ƙara motsawa. Ko ɗaya ba mai ƙara motsawa.
Allah ƙara arziki Alhaji. Allah ƙara arziki. Mu ma muna cin albarkaci a gurin kamar
Kiyaye ka Alhaji. Allah ya kare ka da sharrin maƙiya, Alhaji.
Madalla.
Kiyaye ka Alhaji.
Madalla.
Ba mu koma mu daga ciki.
Ku koma ciki.
To Alhaji, mun gode.
Madalla. Ku zo nan. Ku zo nan. Ina kogin nan na Challawa. Duk motar take shiga ciki ta ɗebo ƙasa ko yashi ta wuce. Gidajen da suke ban shekara kaf ni na sa gidan su.
Allah ƙara arziki.
Ba wai ƙaramin arziki ne da ni ba.
Allah ƙara arziki.
Kun gane ku?
Mun gane.
Ku je.
Allah ya taimaka.
Madalla.
Allah kare ka Alhaji.
Madalla.
Allah kare mana kai.
Madalla. Ku zo nan. Ai ku zo nan. Ina kasuwar Sabon Gari?
Nan ta sabon
Ta Sabon Gari. Ba ɗan. Ni na sa gina ta. Bata kuma kuka ana cewa Bata wani bature ne. Zama na Ingila. Ni na bashi jari. Ni na bashi jari ina zuwa. Ni na bashi jari ya zo ya kafa wannan kamfanin takalma na Bata. Eh, Bata, eh. Ai sunan ubansa ne Bata ɗin. Shi ubansa Bayahude ne. Shi ne Bata.
Mu ba mu sani ba mu.
Ko kuma nan kuka ko kinkima da mutum zai hau mota Bata Bata Bata, eh.
Ai muka sani ba. Ƙwarai kuwa, haka ake cewa, gaskiya ne.
To Bayahude ne uban nasa. Ku je.
Allah ƙara arziki Alhaji.
Ku je.
Allah ƙara arziki.
Ku je ba ku.
Ana kai wa uwa Alhaji.
Madalla, na ganta, na ganta.
Yawwa.
Madalla.
Alhaji ina lafiya lau.
Ai ina wuni? Ina gajiya?
Alhaji, baka gane ni ba ne?
Ban gane. A na gane ki. Na gane ki. Kin tuna ni kuma?
Na gane ka.
Kin tuna?
Na tuna.
To yanzu me kake?
Kawai na ga wannan saurayin nawa yaudara ta yake yi, ba wani abu ba.
A'a.
Shi ne yanzu na zo. Na gane auren dattijo shi ne abu mafi a'ala.
Ke kuma ki a ke fa na gayawa. In kika yadda kika biyo waɗannan samarin ba ki da aiki sai sata. Ki ɗauki kayan wancan, wancan ya tsine miki albarka, wancan ya zage ki, wancan ƙarshe a make ki.
Haka ne Alhaji, yanzu ai na gane gaskiya auren dattijo shi ne.
An kashe banza. Yanzu kin gane gaskiya ko? Eh, ta yafi
Shi ne. Yanzu shi ne na zo ni a yanzu a shirye ma nake.
da auren. Ni kuma kin gama shirya ba. Sai dai a to dukiya ba sai ka shirya ba.
Alhaji, duk dukiyar da kake da ita.
Ina wajo ko ne ma sai in ce mu zauna da ke mu wajo ko. Mu shiga Ibedi mu samu ɗaki mu kama mu wajo ko da ke. In ɗirka miki ciki ki san yadda zaki da shi. Ko ba gaskiya ba? To ni ba na wajo ko ba gaskiya ba? Eh. Da ki.
Na gode.
Ana ci shi ana ci da zo nake. Na kin wani kamar zaki zage ni.
A'a, ni ba komai na ce ba, ca na yi na gode.
Ki je ki. Wannan rigan zulum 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 wani abu ne a ciki. Ne ce wani abu ne a ciki. Billahi lazi su miki tsarara su zazzage ki tas su gabe a ciki. Ban ba wani kuke laba ba ne ku shiga al'umma ana dam dinga wannan haƙorin.
Assalamu alaikum.
Maryam, Maryam, lafiya?
Kin zo? Sannan ki da zuwa.
Ke ko me yake faruwa da ke haka? Kin zo kin kafa kai sama he faman tunani kike? Maryam, ki rufawa kanki asiri. Ki cire abin da yake ranki, kin san illar tunani kuwa?
Tunani yakan haifar wa mutum matsaloli da yawa. Za ki jawo kanki ciwon zuciya ko kuma hawan jini.
Zan haƙura amma sai a hankali.
Au, ba za ki ma cire ba, sai a hankali ma za ki cire. To shi ma wanda ya rasu ɗin sai kin yi haƙuri, saboda mahaifansa ma sun yi haƙuri. Ke ma dole ki haƙura. Saboda ba yanda za ki da ikon Allah. Idan dai kin ansa sunanki musulma, to sai kin yi haƙuri da abin da suke faruwa. Tunda ya riga ya rasu, kawai ki bi shi da addu'a. Ki yi haƙuri don Allah, ki cire abin da ike ranki. Kaddarori ai dole mutum in dai musulmi ne ya amshe su. Ki yi haƙuri. Ni dai shawarar da zan baki kenan. Allah ya kyauta. Ina Umma?
Sun fita.
Ke kaɗai kika zauna kina zindima tunani ko? To Allah ya kyauta. Ni zan tashi in tafi. Saboda na gama ba lokaci na zaki ba, amma na zauna.
Zan daina sai a hankali. Kin sani abin da ciwo.
A'a, to. Lafiya lau. Lafiya lau. Lafiya lau. Eh. Ki ce ke da mutuniyar ne.
Wallahi.
Kin dai same ta kin mata faɗa sosai ko?
Eh wallahi. Wallahi na mata. Na yi iya ƙoƙari na.
Allah sarki.
Kuma insha Allahu komai zai wuce.
Masha Allah.
Kawai ai ta haƙuri dai.
Allah. Kai amma na gode fa.
Ba komai, ba komai ba.
Na gode. To shikenan har zaki koma kenan.
Eh, zan tafi.
To ki gaida gida.
To gida ya ji.
Ki gaida gida.
To gida ya ji.
Ba ku gaisa da antin ba.
A ina wuni anti? Ya gida?
Lafiya ƙalau, lafiya ƙalau.
Ya aiki?
Aiki da godiya. To ki gaida gida.
To mun fa gode.
To gida ya ji.
Yawwa.
Kya gaida maman taki ko?
To.
Madalla.
Allah sarki, yaro kenan. Tafiya tafiya. A'a. To. Ana nan ana aikin? Ki duba fa ki gani.
Ikon Allah.
Yanzu fa muka kawarta take ca duk ta mata nasihar da za ta yi mata. Kin ga dai annan ga dukkan alamu bata ɗauki abin da aka gaya mata ba, ko kuma ina jin bai shiga kunnen nata ba.
Allah rufe asiri.
Ke, ke, kina jin mu mun shigo kin zauna.
Kun dawo Umma?
Mun dawo.
Sannun ku da dawowa.
Allah ya nufe mu da dawa, ke kuma kina nan kina abin da Allah ya nufe ki da yi.
Allah rufe asiri. Hajiya, ni zan koma.
To shikenan.
Sai dai a yi ta addu'a.
To ya za a yi?
Allah rufe asiri.
Amin amin, ba za ki bari ki huta ba?
To sai. Goben Allah ya da na zo ma yi hira.
To shikenan, ki gaida gida.
To sai an jima.
Allah huta gajiya, an gode. A'a. Yanzu dan Allah ba za ki dinga haƙuri kina sa wa ranki lislama, kina yaye kanki wannan damuwa da wannan tunanin, kina sa kanki haƙuri ba? Haba dan Allah.
To mai gida, Allah ya kiyaye. Fata ne dai kullum kada ka zamo ɗaya daga cikin likitocin nan masu wulaƙanta mutane.
Ki kwantar da hankalinki. Ai shi aikin likita aiki ne na taimakekeniya. An ɗauke ka ne don ka taimaki al'umma. In baka je ka duba patient ba, me za ka yi? Abin da yasa na zauna a kusa da ku nake wannan ciye-ciyen don in nuna muku hanyoyin da za ku bi wajen cin abubuwan da za su inganta lafiyarku. Don saboda lemon ɓawo yana da matuƙar muhimmanci ga abin nan.
Lemon ɓawo ai ya fi na kwalba. Wannan yana inganta lafiya. Wancan kuma ana shan sa ne kawai don wani jin daɗi. Ai na bi asibiti na dawo gida. Ba ta da lafiya. To bari na zo gidan. Wannan a miƙa min gida. Ai gidan Malam Sabo ce ba.
Mai gida, na ga kayi shiru ba ka cin abincin.
Ban ci ba. Dan ke na siyo. So ki ci gaba da ci.
To ai ko da ma dan ni ɗin ai za mu ci tare ko saboda zai fi daɗi.
Kin ga, na ce ba zan ci ba, ki ci kar ya huce. Ba ki fahimci me nake nufi ba ne? Haba.
Gaskiya da matsala to a cikin gidan nan.
Kin cika yawan jan magana. Abu ɗaya simple arithmetic kin kasa fahimta. Na ce miki ba na ci na ƙoshi dan ke na siyo wannan, in ina son in ci ai zan ci. So amma wannan dan ke na siyo. Please dan Allah kake takura mu. Dan Allah ki ci gaba da cin abinci kawai. Ehe.
Mai gida, akwai matsala a gidan nan, kawai dai ba za ka gaya min ba ne.